الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقال تعالى عن شعيب: ستجدني إن شاء الله من الصالحين. Allah ta'ala ya faɗa game da Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam akan irin ɗabi'u da halaye na annabawan Allah, irin yadda Allah ta'ala kan yi annabawa. Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi Shu'aibu, kar mu mance sun haɗu da Annabi Musa alaihi salatu wassalam dalilin ɗiyan Annabi Musa mata, ɗiyan Annabi Shu'aibu mata suka je ban ruwa. Annabi Shu'aibu ya yi masu, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi masu ban ruwa, suka koma cikin lokaci. Wannan shine dalilin da yasa baban su ce haka daga kun dawo da wuri. Da Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam ya sadu da Annabi Musa, suka gama duk sharuɗan da za su cewa zai zamna gidan Annabi Shu'aibu ya yi mai kiyo na shekara 10 ko na shekara 8. Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalamu sai ya ce ma Annabi Musa, wannan mu'amalar da za mu yi tsakanina da kai ta zamantakewa ta shekara da shekaru. Sai ce mashi satajiduni insha Allahu min as-salihin. Kaga sai da yayi gode, sai da yayi almai da al'amarin shiga mashi'a. Haka annabawan Allah suke, ya san shi salihin bawa ne, amma sai da ya ce insha Allah. Yasa Allah ta'ala ya ladautar da sayyidina Rasulullahi, ya ladautar da annabi mu alaihi salatu wasallam, ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. To Annabi Shu'aibu ke cewa wa Annabi Musa, satajiduni, zaka same ni in Allah ya yarda ina cikin mutane salihai, za mu mu'amala kyakkyawa tsakanina da kai. Wakala Annabi Shu'aibu alaihi salatu wasalam ya faɗi ma wani wurin yana ce mutanen shi, ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Yake ce mutanen shi, kai ina ke cewa ku bari ku yi, ai dan adam bai san a ce ba abu, kuma dan adam bai san a ce ya bari, bai san a ce yayi. Duk abin da zaka ce dan adam yayi, in zuciyar shi ba ta so sai kai fama. Duk abin da zaka ce dan adam ya bari, in zuciyar shi ba ta so sai kai fama. To shi ko saban Allah daɗi gare, daɗi gare. Saban Allah wani abu zaka ji kan zaka ga masu yin shi suna yin cikin wata irin annashawa. In zuwa kai ka je ka iske gungun mashaya, zaka ga suna shaye-shaye cikin raha. In ƴan caca ka iske, raha ake. In ma gurin mutanen gungun matan banza ka je, zaka ga suna raha. Ba wani mai tunanin cewa Allah ya hana. Domin abin da ya sanya manzo Allah ce hujibatun naru bishahawati wa hujibatul jannatu bil makarih. Ita wuta an kewaye ta da duk abin da rai ke so. Idan mutum na yin abin da yake so, babu shakka sai ya gaba da azaba Allah. Laraba na cewa man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da ya ga dama, to sai ya gamu da abin da zai bata mai. To shine Annabi Shu'aib ke ce ma mutanen shi, ku sani cewa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, ba ni nihin an saba maku ya zuwa abin da nake hana ku akai. Dama ka ce mutum atamuruna nasa bil birri wa tanhauna anfusakum, Wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Haka Allah ya yabi Yahudawa, ya soki Yahudawa ko atamuruna nasa bil birri, yanzu ku riƙa horon mutane da aikin ƙwarai, wa tansawna anfusakum, amma ku riƙa mance kawunan ku, wa antum tatluna alkitab, kuma kun karanta at-taura, wa antum la afala ta'qilun, shin ba ku da hankali? Kaga Qur'ani yayi zargi al'adance ma ka ce ayi abu, a ba abu, kai baka bari ba, ka ce ayi, kai baka bari ba, a al'adance ma kai ba mutumin ƙwarai ba ne. Atanha'u nasan wala tantahi mata tadrukul qauma ko ya lukau. Haka wani mai fasaha yake cewa, yanzu ka riƙa cewa a bari, kai baka hannuwa, yaushe zaka haɗu da mutanen ƙwarai, ya mutumin kawai? To shine yake ce masa nan gurin, ma uridu, wallahi ba ni son an uhalifakum, ba wai ina nihi in saba muku ba, ila ma anhaakum anhu, ga abin da nake cewa ku bari. In uridu illa al-islaha, ba wani abu nake so ba sai dai in gyara zukatanku. Ga ayyukan annabawa gyaran zukatan bayin Allah. To kuma ka sani cewa ba mai gyara ka sai gyararre. Yanzu kamar mutum ya zo nan, mutumin kirki, sai ga baka, sai abin da kake ba na kirki ba ne ba, sai ma nasiha. In kana da rabon rabauta, ba za ka karɓa ba? To sai mutum ya zo cikin wani irin yanayi mara kyau wanda ake kyama a shar'ance, shi bai gyaru ba, sai ne ma yake wai gyara ka. Ko sauraron shi kana yi? Mutum ya zo cikin giya mankas yana tangadi, sai ga kana zagin wani, sai ce kai ka bar zagi, zagi bai da kyau. Abun da ya hana abu ne mai kyau, amma abun da ya hana ka an ci nasiha, shi bai gyara kanshi ba. To shi idan kana son ka zama da'iya, mataki yana daga sharuɗan da'iya ya kasance abun da ya ce kada a yi, shi bai yi. Abun da ya ce a yi, to a same shi gaba gaba wurin yin shi. Wannan yana daga cikin sharuɗan mai da'awa. To shi sa nan Annabi Shu'aib yake gaya musu wannan, in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Ba wani abu nake so bai gurin ku sai in gyara zuciyarku su zama zukatan ƙwarai, amma ku sani cewa dacewa ta bata zambo sai ga Allah. To kaga kenan ashe gyaran zukata da aiki kyakkyawa ɗabi'u ne da ayyuka irin na annabawan Allah. Qala ta'ala, Allah ya faɗa ga haƙƙin Annabi Lut, wa Lutan atainahu hukman wa ilma. Annabi Lut alaihi salatu wassalamu mun ba shi sanin hukunce hukunci. Ashe duk wanda Allah ta'ala ya ba sanin hukunci, shi yana da wani ɓangare, wata baiwa ta musamman da Allah ya ma annabawa. Shine malami. Kuma wa ilmin, mun ba shi ilimi. Shikenan malami a cikin al'umma ba ƙaramin mutum ba ne a cikin su, inda sun san darajar malami. Yasa manzo Allah ya ce al ulama'u warasatul anbiya. Idan kana cewa baka ga manzon Allah ba, baka san manzon Allah ba, baka ga manzon Allah ba, to ka dibi abin da malamai suke cewa game da manzon Allah, sai ka san manzon Allah. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Allah yake yaban annabawa, innahum kanu yusari'una fil khairat. Annabawa gaugawa suke wurin aikata alkhairi. Wannan ɗabi'u ne da sifa irin ta annabawa. In dai aikin alkhairi ne, za a ga mutumin kirki na gaugawa yin shi, ba a samun shi yana kasala. Wai za qamu ila salati qamu kusala. Haka Allah ta'ala ya ce ko ya sifanta mai nahi kai, wai za qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalilan. In aka ce za a tashi a ibada, musamman sallah, babbar ibada da kowace ibada, zaka ga suna kasala wurin bauta ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, duk irin ɗabi'un manzon Allah wanda sahabbai suka nutsu da shi, sun ce idan lokacin sallah ya sai kamar bai san su ba. Idan lokacin sallah ya kamar bai san su ba. Me yake nihi? Gaugawa yake yi ya munajati da Allah. To innahum kanu yusaruna fil khairat, dukkan alkhairi, ba ma sallah kadai ba, duk alkhairi mutanen ƙwarai gaugawa suke yi. Wai da unana, Allah ya ce suna ainihin bauta mamu ko suna roƙon mu ragaban wa rahaban, suna masu kwaɗayin rahaman mu, suna masu jin tsoron azaban mu. Wa kanu lana khashi'in, sun kasance masu tsoro ne ga Allah. To nan Qala Sufyanu ibn Uyayna, kamar yadda malamai suka ce, idan an ce Sufyanu kaɗai, to ana ne Ibn Uyaynata. Amma idan Sufyanu Sauri ake nihi, za a ce wa qala Sufyanu Sauri, domin da akwai bambanci tsakanin Sufyanu guda biyu, Sufyanai ne. Wannan Sufyanu ibn Uyayna, wannan Sufyanu Sauri. Alhali kuma Sufyanu Sauri shine babba, Ibn Uyayna shike ƙaramin shi. To amma wurin malaman hadisi, Sufyanu ibn Uyayna ya yi karɓuwa wurin malaman hadisi a wurin jarh wa ta'dil fiye da Sufyanu Sauri. Yasa da sun ce qala Sufyanu, to shikenan ana ne Sufyanu Sauri. Kamar yana ce qala al-Hasanu, ana ne Hasanul Basri ake ne. Da an ce qala al-Hasanu a cikin karatu, to Hasanul Basri ake ne. Sai kalla ake ne Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, ma'ana Hasanu jikan manzon Allah. To da an ce qala Sufyanu, to ana ne Sufyan ibn Uyayna. To da ya ce wa kanu lana khashi'in, khashi'in me ma'ana khashi'in? Sai ce huwa al-hudhu ad-da'im, shine damuwa da wamamma a cikin tunanin haɗuwa da Allah. Kaga mutum ko dariya bai, Sa'id ibn Jubair bai taɓa dariya ba, taɓa dariya ba, taɓa da tunda Allah ya ce bai taɓa dariya ba. Me ya gani zai ma dariya? Menene abin dariya? Me zai ma dariya? Amma muka ga dariya kake har hula kana hawa da ƙasa, kana dariya har miyau na zuba. In ka babbaka dariya daga nan wani can ana jin ka, ce ga wani can na dariya. To Sufyan ibn Uyayna, Sa'id ibn Jubair bai taɓa dariya ba sai su ɗaya. Lokacin da Hajjaji ibn Yusuf as-Saqafi ya sa aka kamo shi zai kashe shi, ran nan ya dariya. Hajjaju ya ce, ah, kai da na taɓa jin an ce baka taɓa dariya ba, kuma yau ga yau zan kashe kai kana dariya. Sai ce, eh, me kake ma dariya? Sai ce, dariyar da nake yi ina mamakin tsaurin kanka wurin Allah. Kai wani irin mutum ne kake ma Allah tsaurin kai? Wannan abu sai ba ni dariya. To annabawa da kaji an ce khashi'un, khashi'un, allazina hum fi salatihim khashi'un, to zaka ga abin da ke ala khushu'u alhuzunu ad-da'imu, damuwa wata ke madawwamiya a cikin zuciyar mu'mini. Fi ayin kasiratin, ainihin a cikin dai ayoyi da yawa, zakara fiha min khisalihim, Allah ta'ala ya hidi ɗabi'un annabawa, wa mahasin akhlaqihim, da kyawawan ɗabi'unsu. Dama annabawa ba su da mummunar ɗabi'a. Addalati ala kamalihim, wanda ke nuni ya zuwa cewa waɗannan mutanen kummalu ne. In an ce kamilu, wanda ya riga ya gama cika. Duk annabawa kummalu ne. Kamar yanzu ka samu gora, ka zuba mai ruwa, ka ta zuba mai, ka ta zuba mai, yana amsa, yana amsa, da ya kai bakin marhin ya cika, in ka zuba ya zai? To kamilu kenan, bai ƙara ansa komi, ya cika jim jim jim. To annabawa gaba ɗayansu dukkan su cikakku ne, ba wata ɗabi'a kyakkyawa wadda ba su yi ba, kowace sun yi ta. Ba su buƙatar wani gyaran huska ko wani faci akan wani kuskure, a'a, sun zama kummalu, cikakku ne dukansu gaba ɗaya. Waja'a min zalika fil ahadisi kathirun, wannan ma ya zo a cikin hadisai da yawa, ka kaulihi sallallahu alaihi wasallam, kamar zancen manzon Allah da yake cewa, aka ce manzon Allah wai wane ne karimu? Sai ce innamal karimu ibnul karimi ibnul karimi ibnul karimi, Yusufu ibn Yaquba ibn Ishaqa ibn Ibrahima, nabiyun ibnu nabiyin ibnu nabiyin ibnu nabiyin. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan malam ya kawo sifa ta karamci ne a nan mahallin karatunmu, amma a wani ɓangaren manzon Allah ya nuna zunzurutun tawalu, zunzurutu. Aka ce yanzu Allah kai ne mai girma, sai ina mai girma, dan mai girma, dan mai girma, dan mai girma, dan mai girma. Wane ne? Yusuf.
Ɗan Yaquba, ɗan Ishaqa, ɗan Ibrahim, annabi, ɗan annabi, ɗan annabi, ɗan annabi. Kaga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna karamci ga Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam, ɗabi'a ce. Irin karamcin Annabi Yusuf da manzon Allah ya ce karimi ne, duk annabawa kurama, babu wani annabi wanda ba karimi ba, ai halin su ɗaya. Wa fi hadisi Anas, a cikin hadisin Anas, wa kazalika al-anbiya'u, haka ma dukan annabawa, tanamu a'yunuhum wala tanamu qulubuhum, zukatansu idan suke bacci amma zuciyarsu ba ta bacci. Duk annabawa haka suke, saboda idan Allah ta'ala ya ka annabi, ya ka manzo, kowane lokaci an san wahayi kake. Shin kana tsaye ne ko kana zamne, ko ka yi tahiya ka bar garinku, ko kana garinku, ko kana bacci, ko kana farke, kullum in Allah ya niyan aiko annabi ya kawo masa sako, zuwa baya saka masa sako. Sai na bacci ga wanda ke ansan sako daga wurin Allah. A yanzu misali ɗan ƙaramin takadiri, aikin duniya ma ba a ce kai bacci ba, ina ga aikin Allah. Yanzu wanda ke duty wuri mai haɗari, in aka zo aka iske shi ya lulluɓe da bargo, ya kake gani? Yanzu mai gadi irin wannan, masu gadi masu riƙe itace, in ka sa mai gadi gidanka, ka ɗan leko ka iske shi, shi ma ya kwanta, insha Allah sai ka tunanin sai ka sake mai gadi. Ta kai baka ɗauke shi dan yi ba, dan ya bacci da daddare, sai dai idan shi biyu ya tsare ka. To wanda ke tsare ka baka son kai bacci, ina wanda Allah ta'ala ba tsaron al'umma? Allah baya ba su bacci, sai dai koda sun yi baccin, idan ke bacci amma zuciya ba ta bacci. Mu ko in mun yi baccin, bambancin mu, duk wanda ya suke kwanta ya bacci, da idan da zuciya duk babu. Su ko annaba da sun kwanta suna bacci, to idan suke bacci, zuciya ba ta bacci. Walil qalbi ainu wani me can la yanamu lahu huɗu, haka mai 20 ya yabi manzon Allah ko? To shine wannan. A warwi anna Sulaiman alaihi salam, an samu ruwaya cewa annabi Sulaimanu kana ma'a ma wadiya min mulki, tare da Allah abin da Allah ya bashi daga mulki. Ka san ko mulkin da annabi Sulaimanu ya ba ni tsammanin da ko ta halitta cikin halittun Allah wanda babu. A ai shi ce rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah kai man gafara, amma kuma ka bani mulki, mulkin da za ya kasance ba wanda zai iya mulki bayana. Dama kamun Suleimanu ba ai ba irin na Suleimanu, kuma bayan Suleimanu ba ai ba. To shine da ya roki Allah, Allah ya ce ma Suleimanu, Suleimanu na amsa ma. To shi ma manzo Allah da ya samu irin wannan abin da Annabi Suleimanu kan yi, har ya daure shedan. Ka san shi shedanu kashi yake ba Suleimanu, kashi yake ba su, tsoron shi suke yi. Babu wani shedanin da ya gagari Suleimanu, babu shi. Komin lalata shedani, to shi Suleimanu na don suka yi shi lalata. Da ya ce a kamo ka, ko numfashi ba a mai da an kawo ka gaban an kamo ka. Daga gaba ɗaya duniya gaba ɗaya ta yi timis timis da mutanen da aljannin da komi da komi. Me Suleimanu ke son a yi mashi? Amma shi Suleimanu mulkin da ya ma duniya mulki ne na sultana, ba mulki ba ne na manzanci. Mulki ne na sultana, ba mulki ba ne na manzanci. Duk abin da yake so aljannu su yi mashi, za su yi mashi. Amma in yana sallah sai dai su koma gefe guda su ta kallon shi. In yana sallah sai dai a koma gefe guda a jira annabi ya gama sallah, saboda ba a ce ya sallah tare da su ba. Kuma aike bai taɓa zo ma Suleimanu bai ce ku aljannu ku zo ku ji ga kuma ga saƙon. Amma shi manzan Allah, qul uhiya ilayya annahu sama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa innahu ta'ala jaddu rabbina mattakaza sahibatan wala walada. Kaga shi manzon Allah ya zamancin Allah, aljannun ta aka su bi shi, shi sallah tare da shi. Duk aljannin da bai bi annabi sayyidina rasulullahi bai yayi ibada, dan wuta ne.
To amma duk annabawan Allah babu annabin da aka yi mawahayi aka ce ya gaya ma aljannu su yi kaza sai manzon Allah. Amma Sulaiman alaihi salatu wasalamu shi an ba shi mulkin duniya. Duk wannan sarautar da aka ba shi ta duniya, ga ya annabi, ga ya sarki, annabi ne kuma ga sarauta. To amma duk da wannan mukamin da ya samu a wurin Allah, la yarfa'u basarahu ila sama'i. Annabi Sulaiman bai daga kan shi kalli sama. Ba dan Allah na sama ba. Takhashu'an wa tawadu'an lillah. Sai ga in ya daga kanshi sama kamar yana hangen kanshi. Kamar yana ganin cewa shi ya kai ya isa. To amma saboda kankan da kai na Sulaimanu bai daga kai ya kalli sama saboda jin tsoron Allah. Wa kana yud'imun nasa lazaiz al'adima, yana ciyar da mutane abinci mai daɗi. Wa ya'kulu khubza sha'ir, shi wai na sha'ir yake ci, amma ku yana ihdo muku falfesu nama wanda duk irin wanda kuke so, na ɗawisu ne, na koma menene, a yadda ku ci. Amma shi in ya shiga gida ba irin shi zai ci ba. Shi wanda zai ci abinci na talakawa zai ci. Kaga sabanin al'amari ya canza ko? Mu yanzu idan ku yaran mai gida ne, to abincin shi daban, ba irin naku ba ne. Kake tsammanin wannan abincin da kuka ci irin shi ya ci. Ko alama. Ku dai naku ne na yan barga. Shi kuma nashi na musamman ne. Kaga idan mutum na cin abinci tare da bayan Allah wanda ya yi su daraja, zuciyar shi sai ta karyo. Amma in bai cin nasu, ba da zai tausaya musu. Ba mu'amala ko ba iri ɗaya bace ba. Inda suke zama ba nan ba ku zama wurin. Suturar da suke sanya ba irin kuke sa ba. Abincin da suke ci ba irin kuke ci ba. Komi nasu daban da naku. Kaga babu da za a yi tausaya muku. To shi Annabi Sulaimanu kaji salon mulkin shi da Allah ya bashi, ya ba mutane abinci mai daɗi, shi ya shiga cikin gida ya ci kaskantaccen abinci. Wa wuya ilaihi, an yi wahayi ga Annabi Sulaiman aka ce ya ra'asal abidin, ya jagoran masu bauta Allah, wa yabna mahajjati zahidin, ya dan tafarkin masu gujin duniya. Abinda aka yi mai wahayi kenan. Ga ya yi kowa kuɗi, ya yi kowa tsoron Allah, kuma ya yi kowa bin Allah. Annabi sarki kuma shine jagoran masu duk wani mai bauta ma Allah a zamanin shi bayan Suleiman yake. Kuma sai aka yi mai kirari shi Ibnu mahajjatiz zahidin ne. Waye mahajjatiz zahidin? Annabi Dawud. Kaga baban shi sarki, shi sarki, amma kowannen su Allah ta'ala ya riga ya wanke shi, kowannen su ba duniya ba yake kallo ba. Annabi Suleiman da ya zo samu Annabi Dawud alaihi salatu wasalam, annabi ne. Bayan wucewar Suleiman a Dawud, Annabi Suleiman ya zama annabin Allah. Sai Allah ya ce wa warisa Suleimanu Dawud. Ka gani ko? Annabi Suleimanu ya gaji Dawud baban shi. To wirasa ce ta mulki, ba wirasa ta annabta ba. Baban shi sarki, shi sarki. Saboda a wannan lokacin Allah na haɗa annabta da sarauta wuri ɗaya. Saboda mutanen wannan zamanin abin da ya dace da su kenan, sarkinsu ya zama annabinsu. Amma da aka zo wurin manzon Allah, sai Allah ya ba shi annabta, ya matsayi mai da shi annabin shi, matsayin shi bawa, aka yi mai tayin mulki. Ya ce a'a, a bar shi annabin shi bawa. Saboda wannan zamanin, wannan salon da manzon Allah ya ɗauko na matsayin shi annabi bawa, shi zai jawo hankalin masu rabo wurin Allah. Inda ya zo da sarauta, to ba a kallon sarauta, ba a kallon annabta, sarauta za a ta kallo. Shi sanya ai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ba da kwai interview ba da Herakalu yadda Abu Sufyana, sai ce dama shi dan sarakuna ne. Ce a'a, to inda an samu haka fa, sai a ce a mutum ne wanda ke ƙoƙarin ya maido sarauta gidansu. To ba dan sarakuna ba ne ba, kakan shi ba wanda ya taɓa sarauta. Ya yi mai tambayoyi, ya tabbatar da cewa to dama annabin da zai zo ƙarshen zamani shi da ma bai da ainihin sarauta.
Matsayin shi na Abdullahi. Wa kanat al-ajuzu ta'tariduhu wa huwa ala rihi. Annabi Sulaiman saboda tawaru'un shi, tsohuwa za ta zo in zai wuce ta ce Sulaimanu, yana bisa jirgin sama na wannan shi da tashi mai tashi kamar jirgin sama. Fi junudihi, yana cikin runduna. Ka san ko in Annabi Sulaimanu ya hau wannan shinhiɗai aka zauna tsakiya yake, nan za a sanya shinhiɗu sun kai kujeru sun kai wurin dubu kaza, nan kujeru dubu kaza, sarakuna, hakimai, dagatai, masu unguwanni, ya gaya nan. Sannan kuma a kwaso ainihin yan abin nan, yan hada, hatta sarakuna ƙanana da manya iri-iri na Annabi sai kowa da irin kujerar da yake zama, kuma tare da su ake tashi bisa wannan abin da Allah ya hore mashi. To amma ga ya cikin runduna ta mutane da aljannu, Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalamu sai ya ji muryar tsohuwa. To wannan bai kada ya baka mamaki. Alqur'ani ya faɗi abin da ya wannan ban mamaki. Annabi Sulaimanu yana bisa wannan tafiya ko ya ji muryar turuwa. Yake cewa ya ayyuhal namalu dukulu masakinakum la yaqimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ku ya ku jama'a tulwaye, sarauniya ce ta yi magana cikin tulwa, kowace ta sake ta sauri ta shiga raminta, ga Suleimanu nan ya taho da shi da rinjinar shi, kada Suleimanu ya taka ku. Amma sadda zai tattaka za su sake kuma su ba sani ba. Sai Annabi sai ya ce to a tsaya, a tsaya, a tsaya, a tsaya tulwa, dan kada a cuci tulwa. Annabi Suleimanu ya tsaye da convoy nashi, sai da turuwa kowace ta shiga ramin ta ce to a wuce. Amma yanzu in aka ce convoy ɗin, ko uban wa aka bige ba tsaya, an gama da shi. Turuwa aka tsaye da convoy na Suleimanu alaihi salatu wassalam. Amma yanzu convoy in ya taho bisa hanya, kai ta kanka, da an baka ticket shikenan kawai. In ma nan mota ta yi ta abin nan, wanda ke cikin ta hitowa za ta sake wata mota nan, za a bata a wuce gaba.
An kashe talaka.
An kashe banza. Magana ko duk rubuce-rubucen da ake kan ana zuwa na wannan rubutu na gurin a can ga mai. To annabawa kenan. To Annabi Sulaiman ya kasance yana bisa iska, sai ya ji ainihin murya wata tsohuwa. To in Annabi Sulaiman ya ji murya ta, fa ya muru ruha fa taqifu, sai ya ce mai iska tsaya, sai iska ya tsaya. Fa yanzur fi hajatiha, ya sabko wannan jirgin da Sulaiman ya jiro ƙasa, ya landin ƙasa. In ya sabka, Sulaiman ya je wurin tsohuwar ya ce mata me ke buƙatar ki? Ya ce kaza da kaza. Annabi Sulaiman sai ya biya mata buƙatar ta, wa yamdi, sannan ya kama gaba kuma ya ce to a ci gaba da tafiya. Wakila li Yusufa, an ce ma Annabi Yusuf alaihi salatu wassalamu, malaka taju'u wa anta adha khaza'in al-ardi? Me yasa ya kake jin yunwa kuma kai ne so kifa na ƙasar Misra gaba ɗaya, duk dukiyar Misra tana hannunka, amma kana jin yunwa? Ai kaga cewa ij'alni ala khaza'in al-ardi ko inni hafizun alim ko, ka bani in zan maka so kifa, ni hafizu ne, masani ne, ina da ilimi na yadda za a tattalin arzikin, kuma ainihin alimun, kuma ni masani ne. Ya ce to gashi an baka so kifa ne. To amma duk da wannan so kifa da aka ba shi ne ainihin ma'aji gaba ɗaya na dukiyar Misra, amma Annabi Yusufu sai yunwa ta kama shi, bai ci abinci ba. Aka ce misa? Ƙala sai ce akhafu an ashba'a, ina jin tsoron in ci in koshi, a ansar ja'i'a, in na ci na koshi sai in mance wanda ke jin yunwa. Yanzu ba abin da ke faruwa ba kenan. Ka ji wani ya buɗe baki ce wai ba yunwa ake ba, ba a cikin matsala, duk ƙarya ce, ba a komi. Ba da shi ake haɗu tashe ba, da shi ake nan haɗu tashin. Ya zuwa ya je wurin mai rogo ya aika buhun shi, ya je wurin mai dankali shi ma a zuba mai nashi. Ya zama na duk abin da ake yi da shi ake yi, bai mai da kanshi gehe guda bai tsabbace kanshi, ya kiyaye kanshi, ya killace kanshi. Na tabbatar da mutane na cikin bala'i. Da abin da Annabi Yusuf kenan hidi so kifa, wanda a wannan lokacin duk duniya sai da aka riƙa zuwa awon abinci Wurin Annabi Sulaiman. Kuma wannan tsarin na a aje abincin, a ɓoye abincin don a amfana da al'umma, babu wanda ya tsara wannan abin sai Annabi Sulaiman. Annabi Yusuf shi wannan tsarin ya ba da shawarar ga yadda za a yi noma, kuma ya ba da shawarar in an yi noman ga yadda za a ɓoye abin noma, kuma ya ba da shawara a riƙa ci a hankali a hankali, in wancan shekarun da yunwa suka zo to ga salon da za a yi. Kuma ya ba da shawara, aka hau shawarar kuma ta ɗille, aka samu hanya wadda aka fita aka zamna lahiya. Da haka warawa Abu Hurairah radiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam, an karɓo daga manzon Allah ya ce khufifa ala Dawud alqur'anu, an sauƙaƙe ma Annabi Dawud alqur'ani. An ba Annabi Dawud alqur'ani? Baban da ake nuna an sauƙaƙe ma Annabi Dawud da karanta Zabura, ita ce alqur'an. Abun shine abun karantawa nan zaka fasa shi alqur'anu, abun karantawa kawai na Zabura nashi. Wa kana ya'muru bi dabatihi, ya kasance yana ce a kamo dabba shi horo, fatusraju, a dora masa sirri. Kamun a dora masa sirri, fa yaqra'u alqur'ana qabla an tusraja. Kamun ma a ɗauko a kamo dabba a daura sirri, har ya karanta Zabura gaba ɗaya. In an ce Zabura ta Annabi Dawud, da kaka ɗauka wannan Zabura da muke karanta nan gurin. Wannan Zabura ta Annabi Dawud ba ita bace muke karanta. Ba ce ai na sauke Zabura, ina ka taɓa ganin ma Zaburai? Ai abin da kake karanta ba Zabura sunan shi ba, Almawa'izul Baliga sunan shi. Almawa'izul Baliga sunan ka je ka diba sunan littafin, ba Zabura bace sunan shi. Almawa'izu Albaligatu min az-zuburi wa ghayriha. Eh, babu laihi kila a dan ɗauko wani abu kaɗan daga Attaurai, an ce ma sura ta kaza, sura ta kaza, sura ta kaza, an ɗan cinkulo kaɗan cikin Zaburai kaɗan karanta. To yawa gare ta sosai. Amma Annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya kasance yana karance ta, ya sauke ta kamun ma a gama ɗaura sirdi, saboda abin da ake ce maɗayyun lisani. Wannan wata karama ce ta waliyai, wata mu'jiza ce ta annabawa, ɗayyun lisan. Da ko wanda kamun in rana ta haɗe, kamun alfajir huɗu ya sauka Qur'ani sau huɗu. Kai aka baka izini 10 yake ta kakaniya. Ɗayyun lisani ne. Allah na hore ma bayi irin wannan ɗayyun lisan, dandanan su karanta abu. Amma wannan wa bai baka damar kai ta kallon Qur'ani kana tunani ba. Abin da ke kallo kana tunani, kamar yanzu an baka takara ta izihi 10, sai kawai kai haka kawai. Ai abin da ke karatu harshe. Wala ta'jal bihi, wala menene can, wala tahrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Kaga wala tahrik bihi lisanaka, harkatul lisani shine karatu. Harkatul lisani shine karatu, koda ba murya, amma aga bakin ka naka karatu kake, amma aka haka sunan karatunka tunani, tafakkuri sunan karatunka. To wannan su Annabi Dawud alaihi salatu wasalam ba karatun tunani, a karatu suka yi bi harkatin lisan. Wala yakulu illa min amali yadihi. Annabi Dawud baya cin abinci sai aikin hannunsa. Ma'ana makeri ne, sai ya kera silke, in an tara, an tara, an tara, sai a je a saida mai. In an saida mai, da wannan abin da aka saida mai da shi ake cin abincin gidan Annabi Dawud. Sai kuma gobe an yi ta wurin aiki, a kera silke a ƙara saidawa, a kera silke ya saida, a kera silke ya saida. An ce cikin wannan silken da ya saida yake kerawa, har ma da wata silke da su zo jikin manzon Allah, an ce tun ta asalin wadda Annabi Dawud ya kera su. Da haka wa qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya faɗa ga haƙƙin Annabi Dawud ya ce wa alanna lahul hadid.
Wa alalla lahu alhadid, Allah ce muka tausasa mai bakin ƙarhe. Shi ba sai an je city rolling ba, an tada kaza, an tada kaza. Annabi Dawuda na zama, to city rolling ta zo. Ah, ai abin da ke kimiyya dama a maida wani abu ya zama wani abu. To ai babu asalin kimiyya sai wannan, a maida wani abu ya koma wani abu. To kai da Allah ya ba annabta, ai kimiyya ta ƙare, kimiyya ta ƙare. Yana zama kawai sai a kama mulmula bakin ƙarfe, a mulmula, a mulmula, a mulmula, a mulmula. Shi wannan sana'a ma Allah ya koya mashi ta. Allah ma sai ya ce mashi, Dawud, in an mulmula, wa qaddis wa qaddir fi sart, ka kwatanta wurin jera waɗannan ƴan ƙohohin, ka yi ƴan ƙowa wanda ko kibiya aka halbo, kibiya ba ta shiga, mashi bai shiga, ba abin da zai iya shiga. Wannan ta haɗu da wannan, wannan ta haɗu da wannan, wannan ta haɗu da wannan. Kai da ganin yadda silke yake, kai ka san da kwai hikima Allah a cikin silke. To Allah ta'ala haka ya ce ma annabi da kamu annabi Dawudu yadda ake silke, ina irin bangajejen Allah da ake rubuta izihi uku, to shi zaka samu wani irin kirɓeɓen ƙarhe, sai ka sa nan gaban ka, sai ka yi wani kirɓeɓen ƙarhe shi ma ka jefa bayan ka, kaga ragam ragam kana tahiya. Kaga su kansu aiki ne, kama ma ka fara yaƙin baccin dai mutanen da ƙarfi gare su ko ai da mutum yanzu aka samu wannan ƙarhunan nan gaba da baya ba kama ya tahiya. To a da ai haka ake silke, safa'ihu ne, safa'ihu min hadid, alluna ne na bakin ƙarfe kawai. Amma da Allah ta'ala ya ba annabi Dawud wannan hikimai, sai ga ya juya tunanin dukan mutane, ya sarrafa, ya mai da rigar silke irin yadda zaka sanya riga, ka sanya ta tabi jikinka, ka lankwasa hannunka, kai komi, amma dai ta ƙarfe ce. To Allah ta'ala ya ce mashi ni'imil sabigatin. Annabi Dawud, in ka tashi zaka wannan rigunan sarƙai, ka yi su cikakku ba dagaggu ba. In ka sanya riga ko ina ta je ta ƙarfen, kuma wa qaddir fi sar, ka kwatanta wurin jera su. Haka Allah ya koya mashi. Wa qala sa'ala rabbahu an yarzuqahu amalan bi yadihi. Annabi Dawud ya roki Allah ya ai mai arzikin aiki da hannu, yu'inuhu an yugunihi an baitul mal, wanda zai wadatar da shi ba sai ya ci baitul mal ba. Domin annabi Dawudu duk dare bayan abin da aka wuni ana yi na ibada da shirye da bayan Allah, kuma da dare yayi sai ya shiga cikin gari, yana sai ya canza siffa yadda baka gane wane ne wannan in ba ka san shi sani na hakika ba. Sai ya kama tambayan mutane, da Allah sarkin garin nan me ne ɗabi'un shi? To nan zai riƙa jin wasu abubuwa wanda an yi su ko shi yayi ko an ce yayi. To yana nan cikin wannan tahassus da yake yi da wannan ainihin bincike, sai ya ci karo da wata tsohuwa. Ce tsohuwa ta ce mashi, ya ce tsohuwa, sarkin garin nan naku mene da ɗabi'a? Ce kai, mutumin kirki ne, amma da kwai abu ɗaya wanda shi kaɗai ya ɗan tauye shi. To mene ne? Ce illa annahu ya akulu min baitul mal, bai da sana'a yi, baitul mal yake ci. Daga nan annabi Dawud ya je roki Allah, ya ce Allah mai baiwa wata sana'a zai riƙa ci da iyalin shi. Sai Allah ya hore mai narke bakin ƙarhe, ya riƙa yin sirke, yana kaiwa yana saidawa, yana ci da iyalin shi. Daga wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ahabbu salati ila Allah salatu Dawud, sallar da Allah ya so irin sallar annabi Dawud. Wa habbu siyami ila Allah siyamu Dawud, azumin da Allah ya so irin azumin annabi Dawud. Wa kana yanamu nisfal layli, annabi Dawud in ya kwanta ya tabbaci har rabin dare. Wa yaqumu thuluthahu, sai miƙe sai yayi ibada sulisin dare. Sai dare ya ta kusa ke kare, sai ya kwanta ya bacci. Wai namu sulisahu, sai ya bacci sulisin dare, sai tashi gari cikin nishadi. Amma in ka ci dare duka, zaka waye gari cikin kasala. Da ka cinye dare duka, ba ma kamar in baka saba ba. Ai in baka saba ba, in ka ci dare so ɗaya, sai ka kwan bakwai ba ƙara cin shi. Yayi duk ya mutsa maka lamari, za ka yi kaman jikinka baka jin daɗin shi saboda rashin sabo. To wannan baccin za ka yi na farko, kai rabin dare kana bacci, Ka miƙe kai sulusi kana ibada, ka kwanta kai sulusi kana bacci, sai ka ji jikinka ya washe. Gobe sai kai, jibi za ka dama ahabbul a'mali ila Allah adwamuhu walau qalla. To irin ibada Annabi Dawud kenan. Wa yasumu yawman, yana azumi yau, wa yafṭiru yawman, ya ci abinci gobe, haka yake yi. Wa kana yalbasu sufa, Annabi Dawud sarki ne, amma rigar gashi yake sanyawa. Alhali ko wannan lokacin duk wanda kaga ya sanya rigar gashi to talaka ne. Wa yaftarishu sha'r, mashingidin shi ma na gashi ne, yanzu kama a ce buzu. Wa yakulu khubza sha'ir bil milhi wa rimad, yana cin wainar sha'ir da gishiri, sai dan barbada toka. Sarki a dan barbada toka. Wannan wajen kinaya ce ga cewa duniyar nan ba bakin komai take ba, ba su zo don su ji daɗin duniya ba, sun zo ne don su yi da saƙon Allah kawai duniya. Kuma duk da haka nan wayan zuji sharabahu bidumu, yana ci yana kuka. Kamun ya gama ci wannan abincin ya haɗu da hawayen shi, sai ya riƙa ci yana ci da abincin yana haɗawa da kuma hawayen shi. Walam yura bahikan ba'da al-khadi'a, ba a ƙara ganin Annabi Dawud na dariya ba bayan abin da ya faru da shi ya faru da shi, wanda Allah ta'ala ce mun mai gafara, bai ƙara dariya ba. Wala shakisan basarahu ila sama'i haya'an min rabbih azza wa jalla, ko bai ƙara daga kanshi ba da zuwa sama saboda kunya Allah azza wa jalla. Walam yazal bakiyan hayatahu kullaha, kai bai gushe ba yayi ta kuka a rayuwar shi gaba ɗayanta. Wakila baka, an ce Dawud alaihi salam ya kuka hatta nabata al-ushbu min dumu'i, har sai da ciyawa ta hito saboda hawayen shi. Ciyawa. Wa hatta takadati dumu'u fi khaddihi uhdudan, kai saboda yawan kuka har sai da hawaye suka yi mai rami ga kundukuki, suka yi mai rami ga kunci, ba abin da ya tsaga kuncin ya buɗa shi ya maida shi mai kwari sai yawan hawaye, yau da gobe, yau da gobe, har ya zamo an samu ƙoramu. Shine ukhdud. Ukhdud abin da ke ukhdud ramu. A ganin kuncin ya kwanta nan ya wani irin rami ciki, nan magudanar hawayen Annabi Dawud ce. A wakila kana ya kharuju mutanakkiran, Annabi Dawud na hitowa ya canza kama, ya ta'arrafu siratahu, ya je sunsuni bayanin shugabancin shi da tarihin shi. Fa yasma'u sana'a alaihi, idan ya ji an yabe shi, fa yazdadu tawaru'an, wannan yaban ha sai ya ƙara mai ƙanƙanci, ƙanƙan da kai wurin Allah. Muku da an yabe ka sai ka kama kumburin kai. Da an kira ka an baka wani award, kayi kowa, ko kayi kaza, ko kayi kaza, sai ka kama jin kai. Wannan shi sanya duk zaka ga mafi yawanci yan boko girman kai ke kashe su. Da ka samu takardar banza ta professor, sai ga duk kare na mutane arziki. Maimakon wannan takardar da ka samu ta girma ta sanya ka ga cewa kai ba komai ba ne ba, sai suka yi daraja. Amma da kaga cewa duk gare na mutane su ba su da kaza, ba su da kaza, ba su da kaza, sai kai. To yanzu manzon Allah wa ya rena? Duniyar da lahira dan shi. Wai ba wai ka ce yayi kowa ba. A ji wannan magana, tsohon magana ce wannan, an gama da ita. An gama da wannan magana, tsohon magana ce. Ai ba mai inkari ko? To mun dawo inda wasu ke inkarin. Duniyar da lahira dan shi. Dan shi aka yi ta. Wallahi ba a duniya ba idan manzon Allah. Wallahi haka tashin kiyama za a hisabi dan a gane mai son manzon Allah. To amma waye mai girman kai? Wannan ƙalubale ne ga rayuwarmu. Da an ce an baka wani shugabanci ko an yi maka wani taskiya a rayuwa, sai girman kai. Kayi kowa, kayi kowa. Ga Annabi alaihi salatu wasalam Sulaimanu in ya kewaya da ya ji an ce kai ai sarkin nan namu mutumin kirki ne, sai ya ƙara jajircewa wurin ƙasƙantar da kanshi wurin Allah. To haka Annabi Sulaimanu yayi alaihi salatu wassalamu, ya ƙara jajircewa, ya ƙara ƙanƙan da kai ga wurin Allah. Wakila da Isa alaihi salam, an dawo wurin shugaban zahidan duniya.
Kasa Annabi Isa, matsayin shi a wurin Allah yana cikin ulul azmi. Wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Wannan kujerun, manyan manyan kujeru na duniya da lahira, Annabi Isa na kan ɗaya. To amma Annabi Isa har ya bar duniya bai mallaki taki ɗaya na kanshi ba na ƙasa. Ce nan gidan Annabi Isa ne. Bai mallaka ba, saboda shi bai mai da duniya wurin zama ba. Sai aka ce mashi law ittakhadta himaran, kana da tahiya ƙasa, ka je nan kai da'awa, ka je nan, da ka samu jaki kar ka hawa. Qala, sai ce ana akramu ala Allah min an yashgala ni bi himari. Kai ya ai ni ina jin kunya, ni ne mai ina ganin ainihin ni mahi daraja ne a wurin Allah, daga Allah ya ka shagaltar da ni jiki. In Allah ya bani jaki, ai na shagaltar da jaki, kuma wani lokaci in koma an bauta ma Allah. Duk in ka daura dabba, in tai kuka, wa take saurari? Ha? To in baka da ita fa? Sai shi ce shi ba jaki mi zai shagaltar da shi? In ya daura jaki, ai ya raba shi da Allah. Gani yake shi in ya daura jaki, to jakin yana da buƙata, to Annabi Isa fa zai mai buƙata. A lokacin, wannan lokacin ya bata wurin jaki, yake ganin cewa da wurin Allah ya bata shi da yahi. Ba ruwan shi da jaki da abin hawa. Amma wannan muƙami ne irin na Annabi Isa. Kar ka mance manzo Allah na abubuwan hawa na more rayuwa, yana da dawakai, yana da alfadari, yana da raƙumma, har ma yana da jaki. Sunan jakin manzon Allah Ya'fur. Wa yarkabu ahyanan himaran wa marratan, wa yarkabu ahyanan jawadan wa marratan himaran wa hina rajulan yata qallabu ko to haka ya taqallu, wa hina rajulan yataqallu. To haka manzon Allah na hawan jaki, sunan jakin manzon Allah Ya'fur, Ya'fur, Ya'fur. Wannan jakin manzon Allah na aiken shi. Ka san ko ka taba ganin an aiki jaki? Amma ana aiken kare ya farauta ko ya kawo da sauran abubuwa jawarihu. Amma shi jikin manzon Allah, shi yana aiken jakin shi. Kuma jakin manzon Allah ya san dukkan sahabbai. Jakin manzon Allah ya san gidajen sahabbai. In manzon Allah na buƙatar ganin wane, yakan aiki jakin shi ce ka je gidan wane ka kira shi. Sai jakin ya je gidanka ya kama bugan ma ƙyauren gida gam da kanshi. Kana hitowa ka ga jakin manzo Allah ya ganka, sai ya juya, kai ka san manzo Allah ke kira. To duk jaki jaki ne, amma banda jakin manzo Allah da jakin Uzairu, banda jakin Uzairu, banda jakin manzo Allah, amma duk jaki jaki ne. To amma malamai suka ba da fa'ida ta wannan jakin. Idan za ka rubuta sunan jakin ga abun hawanka, baya ɓacewa, ba a sace shi. Ko kai kanka za ka rubuta sunan jakin manzon Allah ka liƙa ga jikinka, ba a kidnapping ɗinka. Allah zai tsare ka. Haka malamai suka ba da fa'ida. Ana rubuta Ya'fur ga abu, to bai bacewa ko kuma menene. An rubuta sunan Ya'fur, an yi tawassuli da jakin manzon Allah. Tawassuli da jakin, to Allah zai tsare ka. Wa kana libasu sha'ara, ya kasance yana sanya rigar gashi. Wa ya'kulu shajara, yana cin itace, ma'ana ganyen ice. Wa lam yakul lahu baitun, Annabi Isa bai da gida. Inna ma adraka aina ma adrakahu an-nawm na duk inda bacci ya kama shi nan za a yi bacci. Wa kana ahabbal asami ilayhi an yuqala lahu ya miskin, an yuqala lahu miskinun. Sunan da Annabi Isa yi so ka ce mai miskinu, miskinu, mabukaci wurin Allah. Domin kamun zuwan manzon Allah, duk annabawan Allah da Allah ke mawahayi, tun daga Annabi Adamu da aka ba shi littafi, da Shisu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, sauran annabawa, in Allah zai mu a haɗa ba da su, ya kira su, ya ce ya annabi wani. Idan kuma Allah zai yi magana da muminai na zamanin annabawa, Allah kan ce musu ya ayyuhal masakinu, ya ku talakawa. Duk al'ummomin suka wuce Allah ya ayyuhal masakin ya ce musu. Amma mu al'ummar manzo Allah, in Allah zai magana musu ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Mun samu daraja saboda manzon Allah, ya ayyuhal ladina amanu. Amma su a ce ya ayyuhal masakin. To shi yasa Annabi Isa yana son ka ce mai miskinu. Ai kaji manzon Allah ma yana ce Allahumma ahini miskina wa hashurni fi zumratil masakin. Wa qila inna Musa alayhi salamu lamma warada ma a Madayana, lokacin da Annabi Musa ya zo ruwan inda ya zo garin Madayana, wa kana tura hadratul baqli fi badanihi min al-huzani. In ya buɗe cikin shi, da ka kalli cikin shi sai ka riƙa ganin ainihin ganyen itatuwa kwance a cikin cikin Annabi Isa a Musa. Ganyen itatuwa da ita ce, ganyen ice ita ce, saboda ya rame sai da ya kwana 8 bai ci abinci ba. Kwana 8 bai ci abinci ba, ba abin da yake ci sai dai ɗebo ya zago ganyen ice ci. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ke cewa da karkanal anbiya'u qabli, annabawa sun kasance ba gabani na, yubtala ahaduhum bil faqri, ana jarabta annabi bil faqri da rashi. Rashi ba talauci ba, talauci sai mu, amma annabawa rashi ake cewa, ba a cewa talauci. Wal qamli, wani ma annabin Allah ya jarabce shi da kwalkwata, amma kwalkwatai ba ta shan jinin shi, saboda jinin annabawa ga kwalkwata haramun ne, an haramta mata shan jinin annabawa, sai dai ta hau jikinsu saboda talakawa a zamaninsu mumine su samu sauƙi su ga irin wannan ƙwaron shi maganin jikin annabin babban wannan jagoran. Haka Allah ke jarabta annabawa. Wa kana habba ilaihim min al-ada'i, kai rashin ma wancan shi rashin habba ilaihim shine mai soyuwa ga annabawa min al-ada'i, hiya da abun min al-ada'i ilaikum, hiya da kyauta ya zuwa gare ku, ya zuwa ke bai san ungo wa ke bai san amshi, ba wanda bai so ko da ko wanda bai san ya ji shiru. To su annabawa sun yi son rashi fiye da wadatan mu, yadda muke son wadata, irin yadda suke son su zamna suna mabukata a wurin Allah, to shi ne mahi soyuwa gare mu irin yadda muke son mu ji mun samu. Wa qala Isa alayhi salamu li hinzirin liqiyahu, Annabi Isa ya haɗu da wani alade, sai yake ce ma alade izhab bi salam, ka alade ka tai cikin abinci. Fa qila lahu fi zalik, aka ce annabi, aka ce mashi Annabi Isa alade wani ka ce ta cikin aminci, aladen da ake bigewa da inda aka gan shi. Qala sai ce akahu an uawwida lisani almantiqa bisu, ke ban san in saba ma harshe na hidin miyagun maganganu, ban so. Wa qala Mujahidu, Mujahid ya ce kana ta'amu Yahaya al-ushba, abincin Annabi Yahaya yana cin ciyawu, ciyawa, ciyawa Annabi Yahaya sai ci. Yanzu in ana maganan cin ciyawa da sai kai ta mamaki, kuma ga yana muna cin ciyawa. Ah, ya diya mice ce? Ah, ba ana dafawa ba a ci. Amma sun ce wai ganyen dankali ana ci shi ma ko? Shi ma ciyawa ce ai. A duk abin da ke yaɗo ƙasa ciyawa ne, al'ushub ne. To Annabi Yahaya alayhi salatu wassalam wa kana yabki min khashyati llahi, shi ma yana kuka saboda tsoron Allah, hatta ittakhadha dam'u majran fi khaddihi, har sai da hawaye ya saba da magangara a wurin kundukukin shi, kamar dai Annabi Dawuda. Wa kana yakulu ma alwashi, kai Annabi Yahaya yana cin abinci tare da namun dawa. Ai da kwai namun dawa masu cin ciyawa ko? Kamar irin su barewa, irin su gada, Su ba nama suke ci ba, ciyawa suke ci. To tunda an ce yana cin ushubu, to yakan zo suna ci, shi ma yana ci. Me ya sanya? Liyan la yukhalidan nasa, dan dai kada ya zo cikin mutane yi mu'amala da mutane a saba ma Allah gaban shi, ko wani abun da bai ji daɗi ba, shi yasa sai koma wurin dabbobi. Wa ka Tabari an Wahabin anna Musa alayhi salatu wassalam, Imam Tabari ya hakaito daga Wahabu, Annabi Musa ya kasance kana yasazillu bi arish. Annabi Musa yana shiga ƙarƙashin inuwa irin ta kara. Yanzu misali sai mu ce inuwar kara, inuwar kara ko inuwar cipci, a sa icce can, icce can, icce can, icce can, sai a ɗora zana sama. To shi ake ce ma arish. Matsayin shi na mai mataki na uku a duniya da lahira. Ai matsayin zaka diba ba inuwa ba, matsayin zaka diba ba inuwa ba. To su zulli bi arish. Wa kana yakulu fi nuqratin min hajrin. In zai ci abinci yakan zuba cika abincin cikin rami na dutse. Ya samu wani dutse wanda ya ɗan rami kamar yadda ka san akushi, sai ya zuba abincin cikin dutse, sai ya riƙa sa hannu yana doka. Wa yakra'u fiha, in zai sha ruwa sai ya kwankwada abin da ya kara'u, abin da ke shurbu, irin shan ruwan mu ka ɗauka haka, ka tablabi ƙwarya ko kwano ko kofi ka sha, shurbu kenan. Abin da ke kar'u, jona baki a ƙasa, kamar yadda dabbobi ke su jona baki suna haka. To baka cewa, in ka san Larabci, in dabba na shan ruwa baka cewa ta sharabu, sai dai ka ce takara'u. An gane wannan ko? In mutum na shan ruwa baka cewa ya kara'u, sai dai ka ce ya sharabu. To Annabi Musa alaihi salatu wasalamu yana dona bakin shi ya sha ruwa irin yadda dabbobi ke sha. Me ya sanya? Ga fa dalilin nan, tawabu'an lillahi, dan ya nuna ma duniya cewa shi bawan Allah ne. Bima akramahu Allah bihi min kalamihi, yayi tawazu ga Allah saboda abunda Allah ya girmama shi, Allah ya zaɓe shi. Wa kallama Allah Musa takalima. Lokacin da Allah ya ba Annabi Musa a Taura, ai ba abin da bai gani ba irin darajoji na al'umman manzon Allah. Yayi tamanni Allah ta'ala ya yi shi al'umman manzon Allah. Ya ga irin abubuwa da daraja da ya tambayi Allah wannan wace min da bilal, sai Allah ce wannan wake da wannan daraje, sai Allah ce zaka ummatu Ahmadin, ko zaka ummatu Muhammadin, zaka ummatu Ahmada, zaka ummatu Muhammadin. An lissawa mai abu yayi 10. Sai ce ya Ubangiji Allah, ni da an anshi annabtan nan a yi ni cikin al'umman manzon Allah ma. Sai Allah ce a ya Musa, inni tsafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. Musa, ni fa na zaɓe ka cikin mutane, na baka annabta, kuma na riƙa magana da kai. Musa, ka riƙe abin da na baka ka gode. Annabi Musa ce Allah na gode. To wannan godiyar da yake ma Allah, Allah ya zaɓe shi rasulun, kuma Allah ya zaɓe shi kalimullahi, wa kallama Allah Musa takalima. To shi yasa sai ya zo ya zuba ruwa cikin ainihin nuqratul jabli, cikin ainihin dan ramin dutse, ya durmu ya bakin shi tsotso ruwan irin yadda bakin tsotsa. Ba me sanya tawara lillahi bima akramahu bihi min kalami, saboda kankantar da kai ga Allah, saboda abin da Allah ya girmama shi na magana da yayi da shi. Wa ahbaruhum fi hadha kullihi mastura, tarihin annabawa cikin wannan duka abu rubutawa ne. Wasfatuhum fil kamali wa jamil akhlaqi, da sifofin annabawa a cikin cikar daraja da kyawawan ɗabi'u, wa husnul surati, da kyakkyawan surori, wa shama'il ma'rufa, wa shama'il, da ainihin tadoji ko ɗabi'u, ma'rufatun mashhuratun, wannan kowannen su abun sani ne kuma kowane mashahuri ne. Fala nudawwilu biha. Imamu al ce to ba za mu tsawaita ba, wala naltafi wala taltafit. Yace to an a gaga yanzu nan ɗabi'un annabawa da halin annabawa da sifofin annabawa Da irin girmamawa da Allah ya ma annabawa. Tunda muka haɗa wannan babin muka kama har yanzu muka zo ƙarshen shi, ka ji wata ɗabi'a ta naƙasu, ka ji wani hali na koma bayanci, ka ji wani lamari na ƙyama, ka ji wani abu wanda za a ce kai, amma dai annabin nan dai to duk ka ji irin wannan. To shi yasa Imam Al-Qari ya yanke maka hanzari, yace to wannan shine annabawa, wannan sune sufofin annabawa, sune ɗabi'un annabawa. Dan haka wala taltafit, ka sake ka waiwaya, ila ma tajidhu, ga abin da kake samu, fi kutubi ba'al jahalatul mu'arrikhina, a cikin littattafan jahilan malaman tarihi. Ai da kai malamin tarihi amma jahili. To jahilan malaman tarihi suka rubuce rubucen tarihin annabawa, jahilai wanda ba san daraja annabawa ba, kaka kula da maganar su. Wal mufassirina, da masu fassara Qur'ani, su ma jahilan su san daraja annabawa ba. Mimma yukhalifu haza, duk abin da kaga ya saba ma wannan, ka yada shi, ba kamala bace, ba daraja bace ga annabi, naqasu ne shi. Ko annaba babu naqasu tare da su, dukkan su kummalu, alaihi salatu wassalam. Lokaci yayi ko? Alhamdulillah.